Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na cikin wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to kai amfani da wannan sirrin. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninki ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai shi, amma dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi shi, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to mutum ana yin sa ne da daddare. Yauwa, ana yin sa ne da daddare. Yauwa, da daddare idan Allah ya kai mu da misalin kamar ƙarfe 1 haka na dare, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi. Bayan mutum ya tashi, to sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, karanta Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100.
Bayan mutum ya yi, to sai ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa kwastomomi su yi ta zuwa wajena siyayya. Allah ka sa ciniki yayi ta zuwa wajena siyayya." Ana yin wuridinsa ne 1700, 1700. Bayan an yi shi 1700 kuma sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. To za a yi shi ne kullum haka tsawon kwana 5, kullum haka tsawon kwana 5. A rana ta shida za a samo zabi guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwan da kake so kasuwancin ka ya buɗe, ai ta hada-hada, ciniki yayi ta zuwa gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata su yi ta zuwa siyayya. Idan ka yi wannan sirrin za ka ga buɗi da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, in har so kike jama'a su yi ta zuwa wajen ki siyayya, ai ta zuwa, ai ta hada-hada gabar da yamma, kudu da arewa. To ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana gabaki ɗayan mu. Kuma Allah ya taimake mu insha Allah. Ga nan lambar wayar mu, duk wanda yake neman wani ƙarin bayani ko za a mar wani aiki zai iya tuntuɓar mu 'yan uwa. Bisalam.